أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawowa ta Almabruk TV. A ni'ima akan abin da ya shafi maza. Da gaske ne namiji ma yana da ni'ima? Sannan kuma yaya ni'imar tasa take? Wannan magana tana da alaƙa da yanayin sha'awar mutum. Kamar yadda mace yanayin ƙarfin sha'awarta yake sauke mata da ni'ima, haka nan namiji shi ma yanayin ƙarfin sha'awarsa yake sauke mishi da ni'ima. Akwai ruwa kala daban-daban da yake fita a gaban namiji. Wani ruwan na lafiya ne, wani ruwan kuma na cuta ne. Yaya za a yi a gane? Abu na farko, akwai ruwa kala uku wanda yake fita wanda yake ba na cuta ba. Na mata yana nan ya fi kala 10 wani abu, amma na maza bai wuce kala uku. Na farko akwai maziyyi, ban san sunan shi ba da yaren Hausa ko kuma da wani yare, amma a Larabce ana ce mishi maziyyi, akwai wanda ake ce mishi wadiyi, akwai kuma wanda ake ce mishi maniyyi. Duka ya nau'ikansu suke? Wadiyi ruwa ne wanda Turawa suke ce mishi yana zuwa ne sakamakon pre-ejaculation, wato sha'awa, ɗaukar sha'awa wadda take ta farko. Yaya kalarsa take? Yana nan fari ne tar kamar ruwa, yana da haske amma yana da yauƙi. Sannan shi ba fita yake yi ba da yawa, yakan fita ne a hankali a hankali. Sai na biyu, maziyyi. Shi kuma suna kiran shi ruwa ne wanda yake na orgasm. Lokacin da sha'awar mutum ta yi ƙarfi, kafin zuwan maniyyi wannan ruwan ne yake fara fita, yana da haske, yana zama kaman ruwa wanda yake na gasara misali, ko kuma a ce ruwa wanda yake na shanu amma tsala, fresh milk kenan, yana zuwa tsululu ne, kuma shi bai da yauƙi, yana zuwa kamar ruwa. Na ƙarshen shi ne maniyyi. Wancan na farko, lokacin da mutum ya zamanto ko magana yake yi ko kallo yake yi ko wani abu dai wanda zai iya motsa mai sha'awa a tashin farko, shi ne wannan zai fita. So da yawa daga cikin maza sukan ga irin wannan ruwan su ƙaddara cewa ruwa ne wanda yake na ciwo, ba na ciwo ba ne. Sannan so da yawa waƴansu ba sa ganin shi kwata-kwata, alama ce wadda take nuna cewa ba su da ƙosasshen lafiya kenan. To shi kuma abin da ya shafi maniyyi yana fitowa ta ɓangaren abin da ya shafi mafarki ne ko ta ɓangaren kusanci tsakanin mace da kuma na namiji, wanda shi fitarsa baya ɓuya. Idan dai har zai fita, dukkan jiki zai amsa, su kuma wa'incan gaba ɗaya sai dai bugun zuciya ya canza a lokacin da su suke buƙatar fita, lokacin zuciyar mutum yana ƙara bugawa. Amma daga lokacin da aka ce maniyyi ya fita a jikin mutum, bugun zuciyar shi zai ƙaru, numfashin shi zai ƙaru, sannan gaɓoɓin shi duk za su saraya, za su mutu. So wannan shi ne nau'ika na kalar ruwa wanda yake na ni'ima na namiji kenan. Sai kuma buƙatar abin da ya shafi ɓangaren rashin lafiya. Ruwa na rashin lafiya za mu kawo shi insha Allahu a cikin shirin da za ku biyo mu na nan gaba, da nau'ikan ruwan da suke fita da kuma kalolin cututtuka waɗanda suke ɗauke da irin waɗannan ruwa da kalolinsu da yanayin yadda suke ba da wari ko ƙanshi. In Allah ya so ya yarda, a cikin kasonmu na gaba za mu kawo muku su wanda yake ɓangaren maza ne kaɗai.
Kar a manta, idan wannan shine shirin shiganka cikin wannan shiri na farko, ka yi subscribing ka kuma danna ƙararrawa, duk lokacin da muka saki shirinmu za ka same shi kai tsaye. Haka nan masu buƙatar magani a wurinmu ko buƙatar sanin me muke yi da sauransu za su iya kiran mu a koda yaushe ko neman shawarwari dangane da abin da ya shafi rayuwa da kuma lafiya gaba ɗaya. Naku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.